ECOWAS tana cuta ma arewacin Najeriya, ba ma Nijar ba gaskiya, saboda fitan Nijar da Mali da Burkina a cikin tsarin ECOWAS, directly arewacin Najeriya aka cuta ma. Kuma jagororin ECOWAS su sani, wannan abu da suka yi suna yi ne domin wace arewa da wace mutanen arewa da wace tattalin arzikin arewa. Abinda muka sani ne, mutanen Nijar, mutanen Mali, mutanen Burkina 'yan uwanmu ne. A rana tsaka ana amfani da shugabannin ECOWAS domin a raba mu. Kuma mun san jagoran ECOWAS ba su san alaƙa, kyakkyawar alaƙa da akwai tsakanin Nijar da arewacin Najeriya ba. Da yanzu ba Najeriya muke magana ba, arewacin Najeriya muke magana. Because mutanen da 'yan uwanmu ne. Tun lokacin da aka kafa ECOWAS, it was 1975, Yakubu Gowon yana shugaban ƙasa, su a founding fathers na ECOWAS, inda ƙasa 16 su suka haɗu suka kafa ECOWAS. An kafa ECOWAS bisa ga yarjejeniya ta kasuwanci, bisa ga yarjejeniya ta taimakon juna, bisa ga yarjejeniya ta son juna, bisa ga yarjejeniya ta ainihin harka kasuwanci. A lokacin da aka wa Yakubu Gowon juyin mulki 1975, ai waɗannan ƙasashe ba su taru suka yaƙi Najeriya ba. Saboda mi? Saboda babu wannan yarjejeniya. Aka zo Obasanjo ya hau, ba a yaƙe shi ba. Lokacin da aka dawo Second Republic Nigeria, it was 1979, bayan Shagari ya zama shugaban ƙasa, 1983 Buhari ya mai juyin mulki. Ai ba a sa ma Najeriya kowace doka ba ta hana a shigowa da abinci, ta sa a yaƙe ta, tami tami tami. Me yasa yanzu za a wa Nijar? Saboda akwai son rai na Turawan yammaci. Bai kamata duk wanda ya samu dama ba, in yau kaina gobe ba kaina ba. Directly ina magana da shugaban ECOWAS. Sannan yanzu ana magana wai a cewa yan gajiyoyi mi an kai ƙasar Gambia. Ƙasar Gambia duk ta kai faɗin jihar Borno? Nawa ne allocation ɗinta na shekara da za a cewa wai su za su tsaye wai su ce suna buƙatar a yaƙi Nijar? Duk nawa ne? Duk su nawa ne? Duk nawa gare su? An raina mutane hankali. Ana son a ci zarafin yan uwanmu, muna ji muna gani. Yanzu misali, ƙaramin misali, yanzu ai da Buhari ya hau, Babangida ya mai juyin mulki kuma, it was 1985, an kulle Najeriya, an hana a shigo da abubuwa cikin Najeriya, an ci mana zarafi ba a ci mana zarafi ba. Da ƙarshe ba taimakon mu suka yi. Kawai Turawan yammaci, turawan ƙasashen Faransa da sauran ƙasashe sun to suna amfani da shugaban ECOWAS domin cin zarafin Nijar, cin zarafin Mali, cin zarafin Burkina. Kuma a to a ce wai wannan babu abin da muke jin daɗi kan wannan. Wannan abu ba daidai bane, wannan abu ba daidai bane. Mu fito mu ga mu junan mu gaskiya. Sannan arewacin Najeriya, ku sani, fitai yanzu Nijar da Mali da Burkina cikin ECOWAS, billahi la ilaha illa ba alkhairi bane gare mu mu yan arewa. Saboda yanzu in dan Sokoto ko kasuwanci ne, Nijar yake kaiwa. In dan Katsina ko kasuwanci ne, Nijar yake kaiwa. In dan Borno ko kasuwanci ne, Nijar yake kaiwa. In dan Kebbi ko kasuwanci ne, Nijar yake kaiwa, har ya tsallaka Mali, Burkina, Ghana, har abin da ya kai shi cikin Cote d'Ivoire. In dan Kano ya ɗau kasuwanci ne, shi ne Nijar yake kaiwa, da sauran Cameroon da sauran Chad. Mafi akasari kasuwancin waɗannan wuraren ya fi ƙarfi a can. Yanzu an taho an ce yanzu babu wata yarjejeniya, an kace. Sannan yanzu waɗannan 'yan bindigar ake yaƙi, mutanen Katsina, mutanen Nijar, mutanen Sokoto, mutanen Borno da ina da ina, mafi akasari mutanen waɗannan ƙasashe sun yi ganin tausansu fiye da waɗanda ke mulkinsu. Don haka wannan abu abun baƙin ciki ne, abin takaici ne yadda tsarin ECOWAS ka tafiya. Wannan abu ba daidai ba ne. Kuma wannan tsarin ECOWAS mun sani tsari ne wanda aka using da shi domin a tarwatsar da arewacin Najeriya. Tsari ne wanda ake using da shi domin a tarwatsar da arewacin Najeriya. Dole mu fito mu faɗi wannan, dole mu faɗi wannan. Saboda mi? Saboda wannan abin baƙin ciki ne. Ana shugabanci ba a san da ake shugabanci ba, ana shugabanci bisa ga son rai da an san directive ga wasu mutane wanda ke son tarwatsa Afirka da mutanen Afirka. Ba abin da za mu yi muku, ku je ku bincika. Mutanen nan kun ci amana su, an ci amanar Nijar wallahi, kuma sai Allah ya san musu wallahi. Assalamu alaikum.
Ƙasa ce da ta reni ƙasashe da dama a yammacin Afirka, kuma a wani lokaci ma har wasu su riƙa zargin cewa tana da hannu A wannan zargi ne a wannan al'amura na ta'addanci, musamman a ƙasashe kamar Mali, inda shugabannin ƙasar da Nijar suka ɗauki matakai cewa suna ganin a Faransa tana da masaniya ko kuma hannu a matsalolin tsaro da ake fuskanta a wannan ƙasashen. Kana ga ko da ɗin haka ɗin ne, akwai rawar da take iya taka, akwai hanyar da Najeriya za ta iya bi ta samu wani amfani daga ƙasar Faransa?
Ina ganin shi kan shi Badaru, ministan tsaro, bai tsaya ya yi nazari akan matsayin wato ƙasar Faransa a cikin siyasar duniya ba. Ƙasar Faransa fa ba ta da wani tarihi na taimaka ma kowace ƙasa, ko babba ko ƙarama. Duk inda ka ga ƙasar Faransa, yadda ka san ƙasar Amerika ce, buƙata ke gare ta a wurin shi yasa take zuwa. Kuma idan buƙata ta biya, ba za ta ka ƙara jinta ba. Idan ka ganta ta yi sansani, ta yi sansani ne ba don kamar yadda ta yi sansani a tsakanin Burkina Faso da Mali da Nijar da sauransu. Kai da kanka ka ga yadda 'yan ƙasashen suke ƙoƙarin su kori Faransa daga inda suke, duk da ana ta'addanci a wannan yanki. Ta'addanci bai taɓa ragewa a wannan yanki saboda ƙasar Faransa ba. Saboda haka ƙasar Faransa ba ƙasa ce ta duniya wadda wata ƙasa za ta dogara gare ta domin ta kai mata ɗauki don ta magance mata wata matsala ta tsaro ba. Hasali ma ana zargin ƙasar Faransa da hannu dumo-dumo cikin matsalar tsaron waɗansu ƙasashe manya-manya a Afirka ta Yamma da Afirka da kuma Afirka ta Gabas. Saboda haka wato ba ƙasa ce wadda kamar yadda na faɗa wadda ke ba da gudunmuwa irin haka da bai kamata Badaru har ya nemi gudunmuwar ƙasar Faransa domin ta kawo ma Najeriya ɗauki ba, domin ƙasashen da ke iyaka da Najeriya kaco kauɗinsu babu ƙasa guda wadda ba horon Faransa ba. Kuma bancin Nijar ba wata ƙasa da aka sani ta yi suna wajen kawo ma Najeriya gudunmuwa ko ba ta haɗin kan da take nema ta samu don yaƙar ta'addanci.
Wannan saƙo ne na jajantawa da nuna alhini da tausayawa ga 'yan uwanmu musulmi, al'ummar ƙasarmu shaƙiƙa ta Nijar. Wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar ta fuskanci hali na ƙaƙanikayi da rashin tabbas na siyasa tun daga lokacin da aka samu juyin mulki a cikin wannan ƙasa. Ba muna mai da hankali dangane da abin da ya shafi harkar siyasa da juyin mulki, wane ne daidai, wane ne ba daidai ba, amma manufar wannan saƙo shine mu nuna muna tare da ku, muna yi muku addu'a ko muna ƙaunar ku, ya ku 'yan uwanmu al'ummar Jamhuriyar Nijar.